أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sai ce
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين. فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون. وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا، حقيقة من turo da Annabi Musa alaihi salam da ayoyinmu, ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa mala'ihi, shi da mutanansa kenan, fir'auna da mutanansa daga cikin manya-manyan fadawansa. Fa qala, ya ce da su, inni rasul rabbil alamin, lalle ni manzo ne na ubangijin halitta, shine Allah, shi ya turo ni. Falamma ja'ahum bi ayatina, yayin da Annabi Musa alaihi salam ya zo wa fir'auna da mutanansa da ayoyinmu, idahum minha yadhakun, sai gashi kawai suna dariya irin dariya ta izgili, dariya irin ta izgili ta nuna cewa ba a yarda da abin da zo da shi ba. Allah ce wa ma nurihim min ayati, ba mu taɓa nuna musu wata aya ba, illa hiya akbaru min uktiha, face sai ta zama ita ce mafi girma idan an kwatanta da wadda ta taɓa wucewa a baya. Wa akhadnahum bil azabi, kuma mun danke su da azaba iri iri, da Allahum yarji'un, ko sa dawo wa tafarki madadici su imani da Annabi Musa alaihi salam. Ma'ana idan an nuna musu wannan aya, idan suka bijire aka kama su da azaba, idan aka janye ta aka sake nuno wata ayar, in za a nuno ta biyu ta fi ta farkon bayyana. Dan alal aqalli ko da girman ayar farko da ta biyu daidai wa daida ne, to ita ta biyun kamar za a fi ganin girman ta dan mutanensa ta hanyar Annabi Musa alaihi salam. Farko dai an danke su da fari, wa laqad akhadna ala fir'auna bisinina wa naqsin min, ga kuma ƙarancin amfanin gona, wa naqsin min thamarati la'allahum yadhakkarun. A can gaba in kake da aya biyu kuma, fa arsalna alaihim tufan wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Tufan wato tsananin ambaliyar ruwa aka jarrabe su. Aljarad aka jarrabe su da fari, idan ma sun yi amfanin gona duk sai fari su zo su ci. Wal qummala, malamai na masa fasara guda biyu. Wanda wasu fasara al qummal ita ce kwarkwata. Allah ya jarrabe su da kwarkwata. Duk tsaftar ka, duk tsaftar ki, kawai sai kai kwarkwata, ko aka, ko a cikin aljihunka, ko a rigarka, ko a matsayin hamatarka. Waɗansu na fassara wannan al'ummal da cewa shine wato wani kwari ne da ke bata amfanin gona. Sai daga wake lafiya kalau, amma da zaran ka fasa shi sai ga a cike yake da kwari daga ciki, duk bayan kanso ne. Wadda fadi'a kuma aka jarrabe su da kwaɗi. Haka kawai ko ina ka shiga cikin unguwa kwaɗi suna ta kuka, su hana kowa bacci, ko duk inda ka shiga. Wadama da kuma wato ainihin jini, mutum ya zo ɗebi ruwa a randa zai sha, kawai sai ga ya zama jini. Dukkan waɗannan ayatin mufassalat, ayoyi a rarrabe, amma duk da haka fastakbaru wa kanu qauman mujrimin, suka girman kai, suka ki ba da gaskiya da Annabi Musa. Shine nan wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhti, ba mu taɓa nuna musu wata aya ba face sai ta fi girma sama da wadda ta wuce baya. Wa akhadnahum bil azab, mun kama su da nau'i nau'i na azaba, la allahum yarji'un, ko sa dawo. Amma me suke cewa?
وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون. فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر، أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون؟ أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين؟
Sai suka rinka cewa ya ayyuhas sahir, ya kai mai sihiri, ud'u lana rabbaka, roƙa mana Ubangijinka mana, bima ahida indaka, saboda abin da yi maka na alkawali na cewa in ka roƙa zai ansa. Inna la muhtadun, wallahi lalle mu za mu shiryu. Ka roke shi ya yaye mana ambaliyar ruwan nan, ka roke shi ya yaye mana wannan masifar kwaɗi, duk inda ka nufa kwaɗi na binka na kuka, ka roke shi ya yaye mana farfata. Ud'u lana rabbaka bima ahida indaka inna la muhtadun, in ka yi haka mu kan za mu shiryu. Falamma kashafna anhum al'azab, Allah ce yayin da muka yaye musu azabar, idahum yankuthun, sai ga suna warware alkawari. Wa nada fir'aunu fi qaumihi, har ma fir'aunu ya kira da babban murya a cikin mutanensa, haka fanada kenan. Qala, ya ce da su, ya qaumi, ya ku mutane na, alaysa li mulku Misra, shin ba ni ne nake da mulkin kasan Misra gaba ɗaya ba? Ya ku bani Kibtawa, ba ni ne sarkin ku na gaba ɗaya ba? Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ga koramonin suna gudana ƙarƙashin gidana, ga ruwa, ga arziki, duk ina da shi. Afala tubsirun, shin ba kwa gani? Ku yi izina da wannan mana, tsakanin sarki da wanda ba sarki ba, wa ya kamata ku bi? Tsakanin mai kuɗi da wanda ba mai kuɗi ba, wa ya kamata ku bi? Tsakanin wanda yake kwana a gida falan ɗaya da wanda yake kasaitaccen gida irin falas ɗin nan, wa ya kamata ku bi? Wai abin da yake kira mutane da shi, wai da wannan za a gane bambanci tsakanin shi da Annabi Musa, wa ya cancanta bi? Alaysa li mulku Misr, ba ni da sarkin Masar ba, ba ni ne shugaban kasa ba, ba ni ne kaza ba. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun? Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin? Am din bi ma'ana bal, yana ce musu ku bari ma, ana khairun min hadha alladhi huwa mahin, ni ne mafi alkhairi sama da wannan wulakantaccen. Ya nuna Annabi Musa alaihi salam. Mahin bi ma'ana haqir, kaskantacce, ko kuma zanto da'if, mutumin da yake mai raunin tunani, haka dai duk kaskantacce kenan. Wala yakadu bi, wanda baya iya bayyanar da zancensa ma, wato ma'ana har yana tuhumar Annabi Musa alaihi salam cewa yana da gura-gura a harshensa, yana da ina a harshensa, ko rashin fayyace abin da ake buƙata idan an zo yin magana. Falaula ulqiya alaihi aswiratun min zahabi, dan me ba a jeho masa daga sama ba aswiratun min zahabi, waɗansu mundaye na azurfa a na zinariya? Aw jaa ma'ahu almala'ikatu muqtarin, ko dan me mala'iku ba su zo ba muqtarini da suna cuɗanye ma a tare da shi? Inda gaskiya ne annabi ne shi, da za a yi masa ruwan zinariya daga sama, mu ga cewa ga munduwa ta zinariya, ga munduwa ta azurfa, mu ga cewa ga mala'iku suna tare da shi suna masa zagi dan kar wani ya masa ba daidai ba. Inda gaske ne haka zai faru. Abinda Fir'auna ya kafa hujja kenan da ya tara mutanensa gaba ɗaya a gare ya faɗa ga ƴan fada ga talakawa, yayi wannan jawabin. To da wannan jawabin ya kare, menene sakamakon da ya faru? Shine aya ta gaba.
فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Fastakhaffa qaumahu, ya riga ya dolantar da mutanensa, ya mai da su wawaye, ya wautar da hankulansu, shine istighfar, wautar da hankalin mutum. Fa ta'uhu, duk sai suka bi shi. Eh, gaskiya ne kam, yanzu da kake da kasaitaccen gidan nan, ga gidan Annabi Musa can dan kankani, lalle kai ne akan gaskiya. Lalle inda kake da fadawa ga suna irin su Hamana, yadda kake da irin su Karuna, lalle kai ne kan gaskiya. Annabi Musa ko ba kowa tare da shi sai Annabi Haruna kadai. Kai ku ga su Karuna, ga su Hamana, ga su wane ne, ga su wane ne, duk suna tare da kai. Lalle yadda gidanka ka jawo ruwa, ya ga shi nan gulbi ya shigo har cikin ruwanka ya fita, ga lambu ga menene, shi ko baya da komai, lalle kai ne akan gaskiya. Shine fasta kafa kafa, sai ya rena hankalin mutanensa, fa ata'uhu, sai suka bi shi. Innahum kanu qauman fasiqin, dama su sun kasance mutane ne fasikai. Kamar yadda yanzu yadda na dan suna faɗa a nan garin dangane da maganar shari'a, sai ce wai da ba ma shari'a ne? Kun ce ai shari'a, ai shari'a, ai shari'a, ma'ana da ba shari'a muke ba, ba muna kan salawat ba, ba muna azumi ba, ba muna zakka ba, ba muna aikin haji ba. Wani ya taɓe wa wani kage, shi wanda ya kagen kun taɓa kamo shi kun masa bulala 80? Ba Allah ba ya ce wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jalda, ku yi masa bulala 80, wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Dan ya shiga mutuncin wani, ya shiga haƙƙin wani, ya ce da wani mazinaci, ya ce da wata karuwa bayan bai taɓa baya da shaida guda huɗu kan ya ga tana zina. Ku ka wani taɓa kamo shi kun masa bulala 80? Ko ku taɓa. والسارق والسارقة فقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Kun taɓa kamo ɓarawo kun yanke masa hannu? Dan fashi da makami, inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi Zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Kun taba yanke hannun dama da kafar hagu ga dan fashi? Sai ku ce kuna shari'a kuma. Da mun yadda kuna sallah, mun ce ba ku sallah. Kuna sallah, kuna azumi, kuna zuwa aikin haji, amma ba ku yanke hannun Barau, ba ku kula daga mazanaci, dan fashi kun ƙyale shi, ba ku masa dokar da Allah ya ce. Wani ma na neman maza, ba ku masa hukuncin da manzon Allah ya ce. Manzon Allah ko ce faqatul fa'il wal maf'ul bi, da shi da wanda aka nema da wanda ya nemi namijin da aka masa aka kashe. Wani ma na neman dabba, ya bi tinkiya, ya ba akuya, ba ku yi masa komai ba, ga kuma yadda manzon Allah ce. Wani na satar kuɗin gwamnati, ga yadda aka ce a masa. Wani na abin na wannan zamba cikin abinci, ga yadda aka ce a masa. Dan fashi da dan fa wannan, ga yadda aka ce a masa. Duk ba kwa yi yanzu, amma mun ji kuna sallah, kuna azumi. Yanzu kenan kwa yadda ake da ku, afatu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'azab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Yanzu kwa yadda ku yi imani da wani ɓangare na littafi, ku ƙyale wani ku ki imani da shi. To idan haka ne, dan me za ku zargi Yahudu? Dan me za ku zargi Kirista? Idan haka ne, dan me, da wata hujja? Sun yadda da wani ɓangare, ba sai da wani ɓangare ba. Haka Yahudu suka yi. Kuma yanzu kun yadda da wani ɓangare, ba ku yadda da wani ba. Me bambanci? In da can ba ka da ikon yi, kana da hujja ba ka da ikon yi. Amma yanzu kana da ikon yi a ƙur'anance, a hadisance, a constitution din ma an ce ka yi. Zamfara ta ba a mata komai ba, Kano ta fara kai ga Ramadan ba a mata komai ba, a Sokoto tana yi, ina ne tana yi, kai kaki, wace hujja zaka faɗa Allah ran tashi? Amma da a yi wasa da hankalin mutum, sai a ce waɗansu muridai, waɗansu malamai da ce ai dama can muna shari'a, dama can muna kamsa salawati guda biyar a yi. An ji kuna yin su kamsa salawati, sau na kuka yanke hannun ɓarawo? Wannan dokokin na cikin Alkur'ani, tsammanin ku mustahabi ne, in mutum ya ga dama ya yi, in mutum ya ga dama ya bari? Wajibi ne. Suratul anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Haka Allah ce, mun farlanta, mun wajabta, mun tilasta. Haka fa Allah ya ce. Sai kawai ka zaba abin da ka dama ka bari, ka ajiye abin da ka ga dama. Kaga wallahi ni shawara nake biyo mai girma gwamna, shawara nake biyo mai masu girma ɗan majalisa, wallahi ku ji tsoron Allah, ku yi maza ku tabbatar dan ku samu tarihi mai kyau a duniya, ku samu matsayi mai kyau a lahira. Kar wani ya muku barazana, kar wani ya muku warjini. Duk waɗansu manya su sa baki kar lokaci ya kure. Idan mutum ya mutu ya ce da Allah mai? Waɗanda suka yi shari'a mai aka yi musu? Waɗanda ba su yin ba suka ƙi kuma sai aka ba su mai? Kar ma mu tsaya mu ɓata lokaci. Don haka muna fatan alheri ga gwamnatin jihar Borno, muna roƙon Ubangiji ta Allah ya ba su ikon tabbatarwa. Kuma cikin Ramadan, kafin Ramadan ya wuce. Kar ku manta, a cikin Ramadan aka yi yaƙin Badar, a cikin Ramadan aka yi fatahu Makka, a cikin Ramadan aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Kuma sai ku ƙoƙari ka tabbatar cikin Ramadan. A yi ƙoƙari a tabbatar cikin Ramadan. Shi kenan riga an huta ko wani ake jin tsoro, me zai faru? Babu abin da zai faru. Duk zagi da za a yi an riga an kare shi a Zamfara tun tuni. Ba wani sabo yanzu da za a taɓa yi wanda ba taɓa yi wa Zamfara ba. Tuni duk wanda zai shari'a za a riga an buɗe masa ƙofa. Ai idan aka zo ruwa ba a san zurfinsa ba, wani ya tsalle ya alkafara ya da ciki, aka ya fito lafiya, ya riga ya sharewa da bayan hanya. Amma inda ba wanda ya shiga na ta kai za ka shiga na ta kai dai fa shiga. Amma wani ya jira, wani ma ya sake jira, wani ma ya sake, in ma wani da kai zo, wani da baya da baya zo ya fada, ba abin da ya same shi. Fastakhaffa qaumahu fata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Tallatin.
فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين.
Falamma asafuna, lokacin da suka fusatar da mu, inji Ubangiji, in taqamna minhum, sai muka ɗauki fansa a kansu ta hanyar dankansu da azaba. Fa aghraqnahum, sai muka dulmiyar da su ajma'ina gaba ɗaya cikin ruwa. Fa ja'alnahum salafan, sai muka mai da su su zanto magabata waɗanda za a gane su cewa mabannata ne. Wa masalan, ko muka mai da su su zanto wa'azi, masal ana ibra lil akhirin, ga yan baya. Wato salafan lil akhirin wa masalan lil akhirin. Mun sanya su zanto salafan lil akhirin, su zanto su ne magabata cikin barna ga mabarnatan da za su biyo baya, ko su zanto su ne wa'azi Dukkan wanda zai biyo bayan su idan ya ga irin abin da suka yi, shi ma ba zai kangare ma Ubangiji ba. Na tafi da ku da nisa kafin in fayyace mana waɗansu kalmomi. Wa qalu ya ayyuha as-sahir, suka ce as-sahir. Da dama daga cikin malaman tafsiri suka ce lafazin as-sahir a nan gurin ba wai suna faɗi ba ne dan su kaskantar da Annabi Musa. A'a, su a zamanin su mai ilimi shine sahir. Shi yasa duk wanda ya zo da wani abin da ya burge mutane sai ya ce tab, wanda ya zama mai sihiri. Da haka da suka zo wajen Annabi Musa, ladabi ne kace ya ayyuha as-sahir, ya babban malamin nan, ya babban masanin nan, ud'u lana rabbaka bima ahida indaka inna la muhtadun. An gane ko? Saboda su a zamanin su ba wani mai sani sai mai tsafi, sai mai sihiri kenan. Ko kuma a yaran su a zahir masani kenan. Ko kuma ya zanto a dan ba wani masani a lokacin su sai mai sihiri. Dan saboda haka sai kasance suna zuwa wajensa suna roƙon sa wannan. Wato wannan daga cikin abin da ya kamata ce an fayyace shi. Falaula ulqiya alaihi aswiratun min zahabi. Aswira wato munduwa, jam'i ne na me? Na siwar. Jam'i ne na siwar. Siwar munduwa guda ɗaya. Munduwa shine da abin da za a kewaya. An dan san munduwa ko a hannu ko a kafa, to ana sa ko galibi dai a kafa. To idan an ce aswira, jam'in su kenan. Falaula ulqiya alaihi aswiratun min zahabin aw jaa ma'ahu al-mala'ikatu muqtarin. Dan me ba bashi munduwa ta zinariya ba? Ma'ana tana ganin wannan shine alamar cewa Ubangiji ta ala na ƙauna su kenan inda an yi masa wannan. To sai Allah ya wala madribu muluna.
ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا أآلهتنا خير أم هو؟ ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون.
Can gurin an riga an gama da maganar Fir'auna tun daga faja'alnahu salafan wa masalan lil akhirin. An riga an dulmiyar da su duk abin da dai Fir'auna yi na faɗin bakar magana ga Annabi Musa, am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu bi wa ba ya iya zance. Bayan shi da kansa ya san abin da Annabi Musa ke kukansa na rashin fayyace zance, ya roki Allah ya ce wa hal uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli, har zuwa ƙarshe. Allah ko ya riga ya ce ka dubuti ta su'ulaka ya Musa, an baka. Amma tare da haka Fir'aun na jifan sa da laifin da yake na bayan. Kuma wannan na nuna kasawar mutum ne idan ka tashi yi wa dan uwanka martani, a madadin ka faɗi kuskurensa ta fuskar ilimi, sai ka faɗi wani ɓangare na kasu na halittarsa. Halitta kai shi yawa kansa, ka ce ka gan shi dogo ko baki ko gajere ko wane, duk wannan idan kai wannan sai a gane ashe baka da hujja. Idan kana da hujja sai ka ce abin nan da wani ya faɗa kuskure ne saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. Amma idan ka zage shi, ka ci mutuncin sa, kai masa ba ka kace godogo ko baki ko gajere ko kato ko menene, sai zanto cewa baka da hujja ke. To an riga an gama da wannan a wajen faja'alnahum salafan wa masalan lil akhirin. Anan kuma walamma duriba ibn Maryam masalan idza qaumuka minhu yasiddun, a wata qira'a yasuddun. Walamma duriba ibn Maryam masalan, yayin da aka buga misali da Annabi Musa dan Maryam dan na Maryam, Annabi Isa dan na Maryam, idza qaumuka minhu yasiddun, sai kawai ga mutanenka minhu saboda wannan misali yasidduna, suna dariya, suna izgili, suna cewa yasiddun bi ma'ana yasidduna sajidal ibli, suna wani irin kugi da kyaka da dariya kamar kukarar. Menene ake nufi da wannan zancen? Ba za ka gane wannan ba sai ka san kisar yadda labarin yake. Yadda labarin yake, kamar yadda Muhammad ibn Ishaq ya rubuta cikin littafin sirrinsa, ya rawaito zance, ruwaya ta zo cewa lokacin da Allah ya saukar da faɗinsa cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun, aka ce da kafaran Makka, ku da wanda kuke bautawa ba Allah ba, hasabu jahannama, duk za ku zama makamashi na wutar jahannama, antum laha waridun, za ku shiga cikin ta ko a gobe kiyama. Sai wani mutum da ke kira Abdullahi ibn Ziba'ara, tun kafin ya musulunta, da ya ji wannan zancen sai ya ce yanzu kuna nan Abdullahi zai karanta muku wannan zancen ba ku ce masa komai ba, ko ka ƙyale shi? Ce a me za mu ce masa? Ce a ba ya ce duk da ku da abin da kuke bauta ba za ku shiga wuta jahannama? Idan haka ne Annabi Uzair ma zai shiga wuta, Annabi Isa ma zai shiga wuta, da ana bauta Annabi Uzair, ko ba haka ba? Masu bauta musu da shi da su za su shiga wuta, dan waɗansu suna bauta Annabi Isa, masu bauta masa da shi da su za su shiga wuta. Kuma ana bauta mala'iku, masu bauta mala'iku da su da su za su shiga wuta. Irin yadda ku da kuke bauta Lata da Uzza, ko ma da ku da Lata da Uzza za ku shiga. Inna kuma ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Ku je ku faɗa masa wannan zancen. Sai suka yi tafi, ai lalle ya burge shi ne. Wannan ma duriba ibn Maryam masalan, yayin da aka buga misali da Annabi Isa dan na Maryamu, aka ce in dai wai mai bauta da wanda bauta za su shiga wuta, to duk wanda suka bauta masa shi da su ma za su shiga wuta.
Idza qaumuka, sai ga mutanen ka yasuduna, suna shewa, suna tafi. An gane ko? Suna jin daɗi da annashawa. Wa qalu, suka rinka cewa a alihatuna khairun am hu, shin allolinmu ne suka fi alkhairi ko annabi Isa? Ma darabuhu laka illa jadala. Allah ce ba komai yasa suka buga maka misali da annabi Isa ba illa jadala, sai kawai dan suna son musu. Bal hum qaumun khasimun, bari hum su mutanen Makka qaumun waɗansu mutane ne khasimuna masu tsananin iya husuma da tsananin iya jayayya, domin alkhisam jayayya kawai suna son sai jayayya da kai ne da haka suka faɗa maka. Da aka zo aka faɗa manzon Allah wannan zancen, sai Allah ya riga ya saukar da waɗansu ayoyin dan ya nuna musu annabi Isa da kuka ambata da annabi Uzair da kuka ambata da mala'iku ba za su shiga cikin jerin waccan ayar ba. Innal ladzina sabaqat lahum minna al-husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Innal ladzina sabaqat lahum minna al-husna, lalle waɗanda ya riga ya gabata a wajen su sun riga sun yi ihsani, sun yi kalmar shahada, sun bautata ma Allah, ba su yarda wani ya bautata musu ba. Ulaika irin waɗannan an hamu ba'dun za a nisantar da su daga wuta. Wanda kaga annabi Isa kenan baya cikin waɗancan da suke za a nisantar da shi daga wuta. Annabi Uzair haka, mala'iku haka, haka dukkan wani salihin bawa da waɗansu suka zo suka allantar da shi suka mai da shi Allah ba da yarda shi ba, dukkan waɗannan ulaika an hamu ba'dun la yasma'una hasisa, ko ɗuriyar wuta ma ba za su ji. To shine aka mayar da martani a gare su. Shine ma Imam Al-Qurtubi ke cewa ai inda sun hukuntar da larabcin su ma kadai da suka yi imani cewa su larabawa ne, ka'idar yaren larabci su bi girama na larabci za su gane shirme suka yi. Za su gane shirme suka yi. Dan Ubangiji madaukakin sarki ya ce a innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha walidun. Ko da abinda ma bai ce ba man, da ya ce innakum wa man ta'buduna min dunillahi, ku da waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, hasabu jahannama antum laha waridun. Domin man tadullu ala al-uqala, ma li ghayri al-uqala. Musa da Uzair kuma da mala'iku duk suna cikin al-uqala. Ashe larabcin ma ba su hukunta kirama da su, inda sun lura da shi ba za su yi wannan ba. Haka Imam al-Qurtubi ce. An gane ko? Ma'ana Allah ce innakum wa ma ta'buduna bai ce wa man ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Illa ya kai idan wani yazo zai ba su kariya tunda su ba sa nan sai ce haba Imam al-Qurtubi, ai wani lokaci akan kawo ma din an san li ghairil uqala amma fa tashmulu al-uqala wa ghayra taghliban li janib ghairil uqala. Wani lokaci akan kawo man din an san cewa lil uqala ce kadai amma fa tashmalu hatta ghairil uqala, hatta shafi wanda da ghairil uqala. Duk akwai wannan a cikin larabci. Wani ke cewa bakaitu ala sirbil qata iz marar nabi fa qultu wa mithli bil buka'i jadiru asirbal qata hal man yu'iru janahahu la'alli ila man qad hawitu atiru. Dace hal man yu'iru, man nan da ghairil uqala, amma gashi yukhatibu biha ghairil uqala, amma man ko lil uqala amma yukhatibu biha ghairil uqala, yana magana da abin da ba masu hankali. Ala kulli halin dai aya ta riga ta ce innal ladzina sabaqat lahum minna husna ulaika anha mubadun la yasma'un hadisa. Da haka Allah ke cewa ma darabuhu laka illa jadalan, ba komai yasa suka buga maka misali da shi ba, bal hum qawmun illa jadalan, face sai musu da jayayya, bal hum qawmun khasimun, su mutane ne kawai masu husuma da jayayya, in ba haka ba da ba za su buga maka misali da shi ba. Sai Allah ce
إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم.
Ubangiji ce in huwa illa abdun, in ɗin nan bi ma'ana ma, in ce wanda take nafiya. In huwa, shi fa annabi Isa alaihi salam, in huwa bai zamo ba illa abdun face bawa ne an'amna alaihi da muka yi masa ne, muka sa shi cikin manzanni, muka sa shi cikin ma'ulul azmi min ar-rusul, muka ba shi dangin mu'jiza irin wanda bamu ba wani ba, warkar da mai kaho, warkar da mai kuturta, rayar da matacce duk da izinin Ubangiji. An'amna alaihi wa ja'alnahu masalan, kuma muka sanya shi ya zanto mutum na buga misali Li bani Isra'ila, ga dukkan zuriyar bani Isra'il, cewa shi ne salihin bawan da ya kamata gaba ɗaya su masa biyayya, su yi imani da shi a matsayinsa na annabi manzo mursali. Walau nasha'u laja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufun. Walau nasha'u, inda mun ga dama, laja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufun, da mun sanya mala'iku minkum a madadinku fil ardi a ban kasa yakhlufun, zanto su za su mai inda mun ga dama ko mutane za mu tafiyar da ku, sai mu kawo mala'iku waɗanda ba su samu. Wa innahu, kuma lalle shi annabi Isa alaihi salam, la ilmun lis-sa'ati, alama ne shi ta zuwan tashin kiyama. Ma'ana zuwan sa na nuna kiyama ta kusa, domin babu abin da ya rage sai manzo ɗaya sai kiyama. Shi yasa manzon da ya zo tun yana da rai ma kafin ya tafi sai aka ce kiyama ta zo. In ikarabatu sa'atu wa shaqqa al-qamar azifat al-azifa in ikaraba lin-nas hisabuhum, duk izina ta tashin kiyama. Fala tamtarunna biha, kada ku yi wato kokonto biha da wannan alama. Wattabi'uni, ku bi ni inji Allah. Innahu lakum min hadha siratun mustaqim, wannan shi ne tafarki madaidaici. Waɗansu malaman wattabi'uni, ku bi ni, hadha siratun mustaqim, wattabi'uni, ku bi ni inji Allah, ma'ana ku bi Allah, ko kuma wattabi'uni, ku bi ni idan manzon Allah na isar musu kenan. Bin manzon Allah kuma shine bin Allah. Man yuti rasul faqad ata Allah wa man tawalla fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Hadha siratun mustaqim. Wannan cewa annabi Isa alaihi salam alama ne ta tashin kiyama, shi ne suka ce saukowar da zai a ƙarshen zamani, kamar yadda hadisai suka nuna cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafan sunna. An gane ko? Sai Allah ce wala yasuddannakum shaytanu innahu lakum aduwwun mubin. Ka karanta wannan ko?
ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Wala yasuddannakum shaytanu, kad shaytan ya kautar da ku daga tafarki madaidaici. Innahu lakum, lalle shi shaytan fa gare ku aduwwun makiyi ne, mubinin, wanda yake mai bayyanar da kiyayya a tare. Ina ganin saboda waɗannan al'amuran suka shafi annabi Isa suna buƙatar bayani, musamman hadisan saukowarsa da waɗansu bayanai ko inkarin haka ko tabbatar da haka. Wannan duk abu ne da yake buƙatan a dan samu bayani da ƙarin haske. Sai mu dakata a nan gurin, sai a gobe sai mu tashi akan sa insha Allah. To shine wanda yake neman ƙarin bayani, shin sanya uniform ɗin nan dan ayyukan agaji ƙarƙashin kungiyoyi na addinin musulunci kamar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da kuma na Jama'atu Nasrul Islam, wanda dai su ne galibi ake gani nan masallaci, wai sanya wannan din yahudanci ne? Maganar cewa sanya wannan yahudanci ne jahilci. Maganar cewa wato wannan din kamar ya ci karo da addini, ko dai jahilci ko son zuciya. Abinda ake lura da tufafi na kayan agaji don su bambance su da sauran mutane, tunda aikin da suke na gadi ne, jama'a su ba su haɗin kai. Domin idan aka ce wani zai zo ya aikin gadi a cikin kayan gida ba tare da wani abu ya bambanta shi da sauran ba, to abin da zai faru shine sai ma ɓarawo ya zo ya ce shi ma gadin zai yi, kaga ba za a gane shi, kaga barna ta riga ta faru, sai a baiwa kura ajiyar nama ba tare da an farga ba. Wannan kenan. Sannan dai kawai abin da za mu faɗakar dangane da tufafi waɗanda 'yan agajin mu suke sawa, kawai abin da za su kiyaye, su kiyaye yin zanzaro, sai su ɗauka kaftani doguwa wadda ba sai an yi buƙatun zanzaro ba, don saboda a cikin zanzaro ɗin za ga yana bayyanar da surar jikinsu da suran al'auransu, ko ga ɗawa mutum sun bayyana ko kuma suran al'aurar ma ta bayyana. To wannan bai dace ba, sai dai su yi ba tare da zanzaro ba. Sannan kuma a kiyayin dogon wando zai wanda zai wuce kasa da idan sawu. Sannan kuma wajen hula za a iya sa hula, to amma akwai waɗanda ko mukami ne sai sa wata hula mai gashin kaza. Saboda haka duk dan agaji mai hula mai gashin kaza, dan Allah sai ya cire gashin kaza. Ina ba ta an bayyana. Ina ga idan an yi wannan insha Allah babu komai, kayan ku ba wanda ya ce sun ci karo da addinin musulunci, sai dai mutum yana jahilci. Domin al'asali shine alhil, wanda ya da'awar haramci sai a ce kawo dalilin da ya haramta. Kai da kai da'awar halacci baka bukatun dalili, amma wanda ya da'awar haramci to dama alharam shine ma ja ala ghairi al-asl, ma ja ala khilaf al-asli, abin da ya saba asali, tun da ya saba ma asali yana bukatun dalili. Wa kullu ma khalafa al-asla yahtaju ila dalil. To duk wanda ya da'awar haramci sai a ce kawo dalilin da ya haramta, nassi na Qur'ani ko hadisi daga manzon Allah. In babu kuma to shikenan sai kai shi.